Da fari idan mutum yana so ya yi alala, yana buƙatar wake, attaruhu, albasa, sannan kuma sinadarin girki da kuma mai. Kana iya sa man gyaɗa ko kuma manja. Da fari za ki jiƙa wakenki. Idan kika jiƙa shi ya jiƙu, kika wanke, kika tsaftace shi, sai a ɗauko attaruhu, shi ma a cire hancinsa, a tsaftace shi, sai a zuba su a cikin tsaftataccen abu, a kai su markaɗe. Idan aka markaɗo aka kawo, sai a zuba sinadaran da za su sa shi ɗanɗano a ciki. Sai a zuba mai, man gyaɗa ko kuma manja, daidai wanda zai ishi wannan ƙullun alalen. Idan aka zuba sai a buga shi sosai. Idan aka kai markaɗe, kar a markaɗo shi da ruwa da yawa. Idan aka dawo, uwar gida sai ki sa ruwa daidai yanda kike buƙata. Ki buga shi da kuma sinadaran da za su sa shi ɗanɗano. Wasu suna yin alala da gwangwani, wasu kuma suna yi da leda, amma mu za mu yi amfani da leda. Kafin uwar gida ki ɗaura alalenki, za ki samu tukunyarki tsaftatacciya, ki ɗora ta a kan wuta, sai ki zuba mata ruwa a ciki. In ya so kafin ki ɗaura alalenki yanda kike buƙatar girmansa, ruwanki ya ɗan yi zafi. Kina gama ɗaura shi, sai ki je ki zuba shi a cikin ruwa. Idan kika zuba shi a cikin ruwa, ya dahu, ya tafasa, ya tafasa, ya dahu sosai, sai a fito da shi, sai ki buɗe shi, a zuba shi a cikin mazubi, sai a ci.